Haramta sanya waƙar Ado Gwanja da NBC ta yi, anya akwai adalci kuwa? Ko kaɗan fina-finan Hausa ba sa ɓata tarbiyyar yaran Hausawa, cewar Nafisat Abdullahi. Jarumin Kano Lawan Ahmad ya ƙaryata batun da ake yaɗawa akan cewa ya mutu. Kamar yadda kuka san dai, a cikin watan da ya gabata ne zuwa wannan ake ta tattauna batu akan fitar wasu waƙoƙi guda biyu na mawaƙi Ado Gwanja, wato War da kuma Cas.
Bayana na yi mini ciwo, kamar wani ɗan abu na mini yawo. Sosa, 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 sosa.
Lamarin da ya sa malaman addini da kuma sauran mutane suke ta tofa albarkacin bakin su bayan sakin waɗannan waƙoƙi guda biyu da mawaƙin ya yi, wato Ado Gwanja, wanda rahotanni suka bayyana cewa waƙoƙin sun yi kama da rashin tarbiyya ko kuma goyon bayan lalacewar tarbiyyar yaran Hausawa. Sai dai ana tsakar tattauna batu akan ɓullar waƙar jarumin da kuma cece-kuce a kanta, sai labari ya ɓulla da ɗumi-ɗuminsa akan cewa an hana saka waƙar Ado Gwanja a gidajen rediyo da talabijin daga NBC. Yadda rahoton ya fara kamar haka: hukumar kula da gidajen rediyo da talabijin na ƙasa NBC ta hana sanya sabuwar waƙar Ado Gwanja mai taken War a gidajen rediyo da talabijin na ƙasar. Hakan ya zo ne cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da kwanan watan 6 ga watan Satumba a shekara ta 2022. Sanarwar da ta ce an dakatar da sanya waƙar ne a rediyo da talabijin saboda wasu kalamai da yake a cikin baitocin waƙar waɗanda suka saɓa dokokin hukumar da kuma al'adar Hausawa. Sanarwar dai ta ce waɗannan baitoci da suke cikin waƙar War ta saɓa wa sashe na 3.8 da 2 na hukumar da ke kula da kafafen yaɗa labarai na ƙasa. Rahoton ya ci gaba da cewa saɓa wannan umarni na hukumar NBC ga kafafen yaɗa labarai, rediyo da talabijin zai iya sanyawa a hukunta kafar yaɗa labaran, in ji sanarwar. Jaridar Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa sababbin waƙoƙin da Gwanja ya fitar da su, War da Cas, na nan na shan suka duba da yadda yanayin waƙoƙin ke zama barazana ga tarbiyya. Jaridar ma ta gano cewa Gwanja har zagi yake yi a cikin wasu baituka a cikin waƙar War ɗin, inda hakan ya saɓa wa addini da al'adar mutanen Kano. Rahoton ya ci gaba da cewa hakan ce ma ta sanya wasu lauyoyi guda tara suka shigar da ƙorafi gaban kotun shari'ar musulunci, wacce tuni ta baiwa 'yan sanda damar binciken Gwanja ɗin da sauran mutane shida bayan ƙorafin da lauyoyin suka shigar.
Haramta sa waɗannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi.
Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne ne?
Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba, ba ma san 'ya'yanmu su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma ga yara a wurin, ga surakananka ko ga wasu abubuwa wanda ke jin kunya dai. To duk waƙa da ta ƙunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja ɗin ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman, to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba. Kuma mun ja kunne, muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙin ba. Banda waƙoƙi ma akwai kafafen akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo ko za ga ana wasu irin a margwaɗa jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba za mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba za mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa ɗin. In ya ga dama je waƙarsa a wani ruwan bai shafe mu ba, amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su.
Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na Turanci na kudancin Najeriya da na Buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irinsu sai kuma waɗannan kamar na arewaci.
Muna ɗaukar hukunci a kansu. Duk wanda muka samu labari a kai muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je ka yi a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan, Bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da bakin mutum ba, kuma bai dace da addinan mu ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu, a wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waƙa din. Kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube maza maza ku cire wannan waƙa din, ba ma buƙatansa.
Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yaɗa labaran da take ta wannan umarni?
Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai, ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su idan sun ki, za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa, za mu iya rufe su ma gaba ɗaya. Idan ya kai mu a ƙwace lasin ɗin su ma da iya ƙwace lasin ɗin su.
Wannan kenan game da rahoton tsayar da waƙar Ado Gwanja a gidajen rediyo da talabijin. Sai kuma ƙorafin mutane bayan ɓullar wannan rahoto. Haramta sanya waƙar Ado Gwanja da NBC ta yi, anya akwai adalci kuwa? Daga Muhammad Albarnu. Rahoton ya fara da cewa tabbas haramta yaɗa waƙar daidai ne, amma kuma babu adalci a cikin lamarin, domin akwai mawaƙa faɗin ƙasar nan da suke waƙoƙin da yake nuna tsiraici zalla, amma ba a taɓa haramtawa ba. Akwai waƙoƙin su Naira Marley da take ɗauke da zallar waƙoƙin iskanci, amma har yau ana sanyawa a gidajen rediyo don nishaɗantarwa ga 'yan ƙasa. Rahoton ya ci gaba cewa to me yasa ba a taɓa haramta irin waɗannan ba sai akan Ado Gwanja? Akwai waƙar Naira Marley da ya yi mai suna Mini Skirt Down Skirt, wanda waƙar zallar iskanci ne, amma daga ƙarshe ya zama abin yaɗawa a ko'ina a Najeriya. Wani abin mamaki ma har a gaban shugaban ƙasa an taɓa sanya waƙar kuma ba a ce komai ba. Yadda rahoton ya ci gaba da cewa idan za a haramta abu a haramta gaba ɗaya, kar a bar ɗaya a haramta guda, idan adalci ake son yi kenan. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci a kan rahoton hana fitar da waƙar Ado Gwanja ko kuma sanya ta a gidajen rediyo da kuma talabijin. A wani ɓangaren kuma, Nafisat Abdullahi, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, ta caccaki mutanen da suke cewa fina-finan Hausa suna lalata tarbiyya, kamar yadda shafin Idon Mikiya ya wallafa. Ko kaɗan fina-finan Hausa ba sa ɓata tarbiyya, sai dai idan dama can yaranku ba su da tarbiyya a gida. Nafisat Abdullahi ta caccaki masu sukar fina-finan Hausa. Shahararriyar jaruman ta masana'antar Kannywood, Nafisat Abdullahi, ta yi kalamai masu kaushi akan mutanen da ke cewa fina-finan Hausa suna lalata tarbiyya. Nafisat Abdullahi a wani rubutu da ta yi a shafinta na Twitter ta ce ko kaɗan fina-finan Hausa ba sa ɓata tarbiyyar yara, sai dai idan dama can asali yaran ba su da tarbiyya a gida. Nafisa ta ce ba yadda za a yi mutane su bar yaransu suna kallon fina-finan ƙasar Amurka Hollywood, fina-finan India Bollywood da na kudancin Najeriya wato Nollywood, sannan su buɗe baki su ce fina-finan Hausa ne ke ɓata tarbiyya, an ji ta. Mutane da dama na ganin cewa fina-finan Hausa na wannan zamani sun zama wani abun gurɓata tarbiyyar yara, musamman yadda ake nuna wasu abubuwa da suka ci karo da al'adar Hausawa. An sha ƙorafi akan yadda masana'antar ta koma kan nuna wasu abubuwa waɗanda suka ci karo da ɗabi'ar al'adar Hausawa, sai dai jaruman na ganin cewa masana'antar ba ta ɓata tarbiyya. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan rahoto na jarumar Kano Nafisat Abdullahi. A wani ɓangaren kuma, jarumi a masana'antar Kano Lawan Ahmad ya ƙaryata batun da ake yaɗawa akan cewa ya mutu, kamar yadda za ku kalli cikakken bidiyo a ƙarshen wannan bayani namu. Amma kafin mu kai ga kallon bidiyon nasa, za mu so idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu kuka yi. Ga bidiyon Lawan Ahmad sai ku kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi a cikin rayuwarmu da Allah ya ba kowa abin da yake nema duniya da lahira. Jiya na tashi na yi karo da wasu hotuna da ake ɗaukar hoto na ana sakawa ana rubuta RIP, ma'ana rest in peace. To ina so in yi magana akan waɗanda suke irin waɗannan hotunan su manna a duniya ta gani dan ko su samu kuɗi Ko kuma su samu follower, ko kuma su motsa hazo, ko kuma su tada wata hayaniya, ko kuma su tada wata husuma. Abin da nake so su sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Idan ka yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, ka faɗa alkhairi ko ka shiru. To su wannan masu yaɗa irin waɗannan abubuwan sharri suke yaɗawa. To su sani duk mutumin da yake yaɗa sharri akan wani, to ka sani fa sharrin nan akan ka zai iya komawa. Duk wanda yake ɗauka hoton wani jarumi ko